Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuma, wanda marubuciya Shatu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Dalla zauna, kowa sai ya ci wallahi. Miyar kuka ta yi daɗi saboda na ɓata lokaci sosai wajen haɗa ta, shi ne za su min iya shegen da suka saba. Tun da aka fara ci kowa ya tsit, babu mai complain, sai kawai gani muka yi tray ɗin wayan. Muka kalli juna muka kwashe da dariya. Yaya Rahama ta ce, "Nana, kin yi mana azaba amma dai ya ɗan yi daɗi." Na yi dariya na ce, "Kuma dai." Ahmad da Ummu suka yi wanke-wanke, sannan kowa ya zauna muka fara shirya yadda za mu je Haɗeja ranar Saturday gurin Mom. Sunday kuma mu je Kano wajen Anty Sumayya da Yaya Nasiba. Haka kuwan aka yi. Daddy bai ki ba ya sa driver ɗin shi ya kwashe mu very early sai Haɗeja. Mom ta yi murnar ganin mu don mun kwana 2 ba mu haɗu ba. Har lokacin ba ta haihu ba, Allah bai kawo ba. Mun ɗan zaga dangi kaɗan har wajen umman su Mom sai da muka je, sai dare muka iso Dutse. Washe gari muka isa Kano. Ban sani ba ko tafiyar da muka yi da kuma canjin abinci ne ya sa Nawwara yin rashin lafiya. Dan dama normally idan kai tafiya kana exceeding abin da kake ci, tunda komai aka baka don ka faranta wa host ɗinka za ka dinga ci. Hakan ce ta kasance a kan Nawwara. Washe gari early Monday morning dukka sun tashi suna shirin tafiya school. Ni kuwa ina naɗe cikin bargo ina bacci, sai can na ji gidan shiru wanda ya tabbatar min sun tafi. Fitowa ne na leƙa ɗakin Daddy bayan na yi brush. Na samu ya gama shiri zai fita. Na gaishe shi ya amsa yana tambayar gajiyar da muka kwaso. "Daddy, ka ci abinci ne?" Kan shi ya girgiza ya ce, "A'a, suna ta sauri, ina tunanin su ma ba su ci ba." Kaina na gyaɗa don ban ga alama ba, sai na ce, "Idan ba sauri kake ba, should I make a cup of tea for you?" Murmushi ya ce, "Thank you, Allah ya miki albarka daughter." Da sauri na juya na shiga kicin na soya masa ƙwai biyu na haɗa da tea da bread na kai masa. Sai da ya kammala sannan ya nufi ofis, sai ya rage ni kaɗai a gidan. Na ɗan yi gyare-gyaren da ya dace na koma bacci. Wajen 12 noon na farka. Na shiga gurin Baba Asabe muka gaisa, sannan kuma na koma kicin don ɗaura abinci. Na gama grating attarugu kenan na ji sallamar Nawwara. Da sauri na fito don ganin ko lafiya. Tunda na san time ɗin closing bai yi ba. She looks terrible, idanunta sun yi ja sannan sun nutse a ciki. Ga wani bags a ƙasan idanun nata. Hannunta a kan cikinta wanda zai baka insight ɗin cikin ke ciwo. Ladies. Lentil ɗin hannuna na yar a ƙasan kicin sannan na fito ta ina tambayar ta menene. Nawwara shagwaɓa ai sai ta fara kuka tana ce min cikinta ke ciwo kuma gudawa take. Ɗaki na raka ta ina ta lallaminta sannan kuma ta kwanta tana ta murƙususu. A ƙaramin tunanina sai na kawo mata tea. Haka ta karɓa ta sha sai da lafa ta yi bacci, ni kuma na lallaɓa na koma kicin. Lokaci zuwa lokaci ina duba ta, a haka na kammala abincin na zuba inda ya dace na koma ɗakin da take. Ta yi amai tun daga bakin gado har toilet, ko ina ƙarni yake, dole na ƙure fanka na hau gyara. Wasa-wasa sai ƙaramar magana ta zama babba. Ko yunƙuri amai take sai gudawa. Na rikice na rasa yadda zan yi, sai can na kira direban ofis ɗin Daddy, shi yake kai mu duk inda ya dace apart from makaranta. Bai ɓata lokaci ba muka tafi sai Shekoni ATM ɗin da Daddy yake bar mana reserve. Na ɗauka, na san da kuɗi a ciki don dama in case of hakan ya bar mana. Sai da na taimaka mata ta gyara jikinta sannan muka tafi. Jabir shi ne saurayina na farko. Laboratory scientist ne a cikin Shekoni. Bayan an gama duk wata duba ta, sauƙin gudawar ta tsaya, aka ɗauka blood aka ce a kai lab. Da ke suna da side lab a cikin emergency unit ɗin, sai shi ya sa ban je can main lab ba. Ina zuwa na bayar aka rubuta min invoice. Na yi payment sannan aka bani receipt, ya ce na je after 5 minutes na dawo na amsa. Ban ma lura da ya yake ba, kawai na san na ga namiji a gurin, that's all. Dan ni a wannan lokacin soyayya ita ce last thing da nake kawowa a cikin rayuwata. Na dawo na zauna a gurinta, a raina ina ayyana by now na san sun dawo kuma za su yi mamakin bana gida. Wayata na fara lalubawa amma na ga kwata-kwata babu wayar. Cikin sauri na miƙe amma ko kaɗan na kasa ganin inda wayar take. Shiru na yi, wai ko zan tuna inda na bar ta, amma na kasa. Dan na kasa tuna ko ma na ɗauko ta daga gida. Bayan na sallar la'asar na je station ɗin nurses na gaida su don wanda na samu da safen sun tafi, sai wasu da suka karɓa duty.
Mata biyu, namiji ɗaya, suna hira saboda babu PT ɗin ma sosai. Babu patient ɗin ma sosai. Suka amsa. Ɗaya daga ciki ta zuba min idanu, sai ɗaya ce ta ce min akwai wani abun ne? Hannuna na saki na ce dama don Allah zan ɗan iya amfani da wayar ku na kira babana na ce my sister tana asibiti. Namijin ne ya miƙo min wayar shi, na karɓa na yi dialing number Daddy, amma har sau uku bai yi picking ba. Ɗan tsaki na yi na miƙa masa na ce thank you, amma bai yi picking ba. Ƙara miƙo min ya ce babu wanda kika riƙe number ɗin shi a gida? Kaina na gyaɗa don na riƙe ta Yaya Rahama. Karɓa ne na dialing number, kamar jira ake aka yi picking. Yaya Rahama, Nana ce. Nana, ina kika je ke da Nawara? Sai neman ku muke yi. Muna Shekoni, an yi admitting Nawara, ku faɗa wa Daddy sannan ku zo. Daga haka muka yi sallama, na bashi wayar tare da godiya, na koma wajen Nawara. Na samu bata tashi ba. Na jima ina kallon yadda ta rame lokaci guda, ga period ga dariya, abin yayi yawa. Ban jima ba ya zo da wayar, wai ana kira na. Karɓa ne na ga Yaya Rahama ce, na yi picking, nan take gaya min na bar wayata a lab, na je na karɓa.
Sai lokacin ya dawo min tabbas a can na bari. Miƙewa ne na bashi wayarta na koma side ɗin lab. Na koma side ɗin lab ɗin. Sai dai wanda na tarar ɗazun, wanda na gani yanzu sabuwar fuska ce, fuskar ce a cike da ƙasumba wadda ta sa shi yayi looking old. Amma da zarar kun yi eye contact za ka fahimci yaro ne. Sallama na ya amsa ba tare da ya ɗago ba saboda yana ɗauka sample jikin wata yarinya wadda ke bashi tough time. Saboda kukan da take yi, haka ya ɗauka uwar tana ta masa godiya. Juyowa ya dube ni ina tsaye a cikin window, hannun shi ya miƙo min alamar na bashi investigation form ɗin, sai na ce da shi na zo ɗazun kawo sample, na bar wayata, don Allah ko ka ganta? Kan shi ya girgiza ya ce ban gani ba. Ya faɗa kan shi tsaye. Sai na girgiza kai na ciro receipt na nuna mishi na ce ka ga, wallahi I came amma wanda ya tafi bai faɗa maka ba. Receipt ɗin ya karɓa ya min retrieving result ɗin ya miƙo min. Karɓa ne na fara zama frustrated na ce ka ga sister ɗita ta kira kuma an ce mata wai yana lab ɗin nan fa. Ki je ki ɗauko sister ɗin taki. Shiru na ina tunanin yadda zan masa. Gani na ya ci gaba da abin da yake bai ko ƙara kallo na ba, raina ya mugun ɓaci na wuce na nufi iyo ɗin. Ina zuwa na samu su yaya sun zo dukkaninsu da uban kaya. Na kai lab result ɗin sannan na tafi wajensu. Nan na samu Nawara ta tashi. Abinci take ci. Na faɗa wa yaya Rahama yadda aka yi, ta ce mu je lab ɗin. Muka tafi, muna ƙarasawa ta yi dialing number ɗita sai ga ta ta fara ringing. Ɗauka yayi zai yi swiping. Na ce hey, ba ni. Na faɗa yana miƙa masa hannuna. Kallo na ya tsaya yi kawai sai ya miƙo min, na karɓa tare da dalla masa harara na ce aikin banza kawai. Sai na ga ya dariya wanda ya ƙara kula da ni, amma sai muka koma na ci abinci. A nan Daddy ya same mu, sai dare suka tafi. Ya zamana ni zan kwana a gurin ta. Washe gari jikin da dama don har ta tashi, amma sun ce akwai medications ɗin da bata gama ba. So ba zancen discharge, haka dole muka ci gaba da zama. Da yamma ina zaune, wannan nurse ɗin da ta turo aka kirawo ni. Na je na same ta. Na je na same ta, ta ce min meye sunanki? Na Fatima. Na ba ta amsa, kai ta gyaɗa ta ce akwai wata da kuke min kama da ita sosai. Hatta idan kika yi murmushi. In fact tafiyar kuma iri ɗaya ce. Kaina na yada na ce ayya, sai ta yi min murmushi ta ce kina da ‘yan uwa a Bida? Kaina na girgiza na ce a'a, ni ‘yar Jigawa ce, dukkan ‘yan uwanmu a Jigawa suke. Kai ta gyaɗa ta ce Allah mai halitta. Daga haka ta tafi. Ƙila ku ga wautata. I don't know anything Bida, ban ma san ina ne Bida ɗin ba balle na san mamata ‘yar Bida ce, saboda ni Anty Sumayya ta ce min mamata ‘yar Nijar ce, so na saka Nijar ɗin a cikin raina. A rayuwa na fahimci tabbas komai daki-daki yake tafiya. Lokutan da za ka yi dating yarinya ƙasa da shekaru 20, wannan lokacin tana jin ta a peak level ɗin 'yan matancinta. Tana kuma jin ita fa mace ce wacce dole maza su bi ta, sannan kuma kafin a samu makullin soyayyar nan gani take yi you have to go down and lick her foot. An sallame mu, mun sha 'yan dubiya sosai musamman daga Haɗeja, ni har mamakin su nake. Shi fa Daddy bai damu da su ba, mu ɗin ba mu wani ɗauke su da daraja ba. Amma su suna ta tamu, hardly ka ga mun yi cikakken wata guda ba tare da wani ya zo gidanmu daga Haɗeja ba. Akan orals aka maida ta muka koma gida. Kafin mu tafi na nufi wajen cashier don settling bed paid bed.
Bed fee da bamu biya ba. Ina tsaye na karɓi invoice ɗina, na biya, sannan kuma na koma karɓar receipt. Ni da Lubna muke wannan zirga-zirgar. Na gaji sosai, Allah Allah nake na koma gida na cire kayan jikina, don hatta kaina sai na wanke shi. Ba na son asibiti saboda wannan antiseptics ɗin. Kwana 2n da muka yi, sai ina cikin bacci sai in farka, sai in kalli sauran patient ɗin da ke ɗaki, sai na ga duk sun zama gawa. Da ƙyar nake komawa bacci bayan na karanta series of addu'a. Wayata da ke cikin handbag ɗita ta fara ringing, ƙoƙarin in ɗauko ya sa na maida dukkan hankalina cikin jakar. Kuma muna tafiya kawai ji ne na bige goshina. Wani da wani hard abu. Ba wai taurin da zai sa gurin ya fashe ba ko kuma ya yi jini ba. Cikin sauri na ɗago kaina na zuba deep brown eyes ɗina cikin nashi. Dan ɗan tsaki na saki a hankali tare da kawar da kaina na gefe da niyyar raɓe shi na wuce. Hannun shi ya sa da niyyar kama nawa, Lubna ta yi saurin shiga tsakaninmu. Da mamaki na kalle shi, na kuma kalli hannuna tare da kallon nashi hannun. So he mean da hannuna zai kama? Da hannuna zai kama? Na ayyana hakan a raina, fuskata na ƙara haɗewa babu alamar wasa ko dariya na ce, "Me kake shirin yi? Ina fatan ba gigin taɓa hannuna kake yi ba ko?" Na tambaya sounding peace. Hannayen shi ya haɗe alamun ba da haƙuri ya ce, "Ki haƙuri. Na yi ƙoƙarin yau na tsayar da ke ne, ba wai dama zan riƙe ki ba ne ba." Sai na samu kaina da fasa yi masa masifa kamar yadda na ƙudurta. Hannun Lubna na ja muka yi exiting daga building ɗin, muka nufi can inda yake dab da entrance ɗin, ya ƙara tare ni. So ganin hakan ya sa na tsaya don jin me zai ce. "Tot, ban san sunanki ba, amma ki yi haƙuri da abin da ya haɗa mu ranar. Na san bai kyauta ba, amma it is for security." Taɓe bakina na ce, "Okay." Na juya zan shiga, ya ƙara shan gabana, hakan ya sa na ce, "Yanzu me kuma?" Tabbas idan kana son ka kashe bakin mace, ka ce mata tana da kyau. Haka Jabir ya ce min ni kyakkyawa ce and he likes everything about me. Sai na likus ina suppressing murmushi da ke son kuɓuce min. "Me sunan ki dan Allah?" "Nana," na bashi amsa a taƙaice sannan na gaba. Dan na ji yadda komai na zuciyata ke bugawa, wa ya ga farin shiga. Da ɗan ƙarfi yadda zan je ya ce, "Jabir." A take na riƙe wannan suna amma ban juya ba. Duk ƙoƙarina na son maintaining class ɗina. Ina shiga kamar ni ake jira muka yi ma nurses sallama da ke mun yi zaman mutunci. Ɗayar ma cewa ina kama da wata da ta sani ta ce min, "How I wish ina da hoton Anta Aisha da na nuna miki kin ga kamar da kuke yi." Sai na yi murmushi kawai, ni ko a weirdest dream ɗina ban kawo mommy take nufi ba. Ban ma saka abin a raina ba saboda ina ganin ta yaya ma za a yi wani ya san mamata, kuma uwar tawa dama ba a raina take ba. Muka koma gida muka ci gaba da rayuwa, sai dai wani abu ya canza a cikin tawa rayuwar. Ba kamar da ba da za mu zauna mu yi ta kallo, hira, ciye-ciye and stuff. Yanzu ina da saurayi wanda yake ƙaunata, dan ba zan ce Jabir so na yake ba, idan na ce haka ina ganin kamar ban mishi adalci ba. Duk da ni ɗin ban ma fahimci ko ina son shi ba ko akasin hakan, amma dai na san ban taɓa ba shi dama ba, shi yayi kiɗan shi kuma haka shi yayi rawar shi. A dukkan asubar duniya Jabir ke fara tashi na daga bacci, bayan ya tabbatar na tashi zai kashe kuma. Tunda na faɗa masa bana zuwa makaranta, to wajen 10 zai kira yayi ta min hira, amma ni a dole mace ce. Wai kada class ɗina ya zube, ina ganin duk yadda na saki jiki sosai da shi to zai ga kamar ma ni ce ke son shi, plus ban ma yarda da committing kai a soyayya ba. Sannan ina tantamar ko da gaske so yana a doron duniya ko akasin hakan. So bana wani bashi amsa, daga i sai a'a. Bai taɓa gajiya ba, haka nan kullum yana stalking ɗina. A kwana a tashi aka samo admission ɗin kamar da friend ɗin Daddy ya masa alƙawari, an samo min pharmacy. Ban taɓa son wani abu clinicals ba saboda I hate asibiti. Those walls, white spreadsheet na gado da kuma ƙarafunan su, balle a zo kan antiseptic. Ga ni dama ban da haƙuri, so wannan aikin requires extra tolerance. Haka dai na yadda na karɓa saboda ba ni da wani option. Kuma in dai ba ina so ne ta zama a gidan ubana ba. An kammala shiri komai da komai, ni na fara fita wajen Jigawa ne karatu, kuma ni na fara zuwa university. Haka ni ce da fara zaman hostel, haka na nufin tabbas ni ɗin ta daban ce. Ƙaton trolley da ke gabana ina ta zuba kaya, Ummu na zaune a gefe na ta gama kukan tafiyar ta, ni kam ina ta mata dariya. Ganin da gaske ba za ta yi shiru ba yasa na ɗauko mata candy na bata, sai ta zama kamar na yi bribing ɗinta ne, ai kuwa sai ta shiru ta daina kuka. Kaya nake ta lafkawa kamar yadda Anty Sumayya ta faɗa min, ta ce na tabbatar na ɗauki komai. Wayata da ke gefe na ta fara ringing. Hannu na kai tare da yatsa na fuska ta, ganin numbers ɗin Jabir, sai da ya kira sau uku sannan na ɗauka, murya ta can ƙasa na masa sallama. Shi kuma kamar ko da yaushe.
Very cheerful ya ce, "Nana, sarauniyar mata, ya kike?" Cikin yanayi na na kullum na ce, "Lafiya ƙalau." Haka ya dinga min hira daga mm sai mm. Shi ne kaɗai amsa tare na ji alamar ya gaji, amma he never complain. Sallama na masa saboda na gaji, zama ne na ci gaba da abin da nake. Yaya Mariya da tuntuna hankalinta na akan wayar da nake ta ce ma Nana, "Idan ba kya son Jabir ɗin nan, ki haƙura mana. Me kika gani?" Na faɗa ko ɗagowa ban yi ba balle na bawa maganar tata muhimmanci. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.